Kisa an yi kisa, nakasa an nakasa, an mana kwace-kwace, an kawo hari cikin gari, duk abin da za a yi an yi. Har yau ba mu ce uffan ba, mun bar wa Allah. Har yau kuma ba ana garfe dukan da ishe ku ba, ku ƙara ku daɗa. Haba, ina imanin ka da Allah? Ina maganar shigar ka kabari? Babu waɗannan a tsarin ka ba tunanin su. Yau gidan uban mutum ana mashi shiga ban bari. Taron nan da yanzu nake nawa, a da ba na yin sa, da mahaifina ne ya dora da rayuwarsa a gaban yake cewa koyi ya raba aiki, yi nan kai yana yi nan. Yau na hakura da nasa, na zo nake nawa. Ya kamata wanda ya kwaci na mahaifinka nan ba a hana shi ba, a tsawatar masa ba matsayin jagora. Shugabanci, ma'anar shugaban adalci, ka ce da mai zalunta ɗan uwansa dina, shi ne ka ci adalin shugaba, ba ka dama masa. Kowa ya sani ba a nan nake taro na ba, zagayen da zan yi gobe an sani ba shi nake yi ba. Kuma da ni da wanda ya ƙwace taron nan ya mai nasa, sanda tsohon da ya taɓa taron nan ba a haife shi ba, a haife ni ba. Allah ya kawo mu ya same mu a gaban kowa ya ba shi abin yi a taron nan ya ba. Kuma da aka zo ɗin nan, ku ba ku kwari ɗin nan ba, mu muka yi naɗin. Ba ku san irin musibar da muka gani ba, muka ga ba za mu iya ba. In ba za ku adalci, ku je tsakanin ku, ku daidaita, ku isu da cewa kun ja wanda za ku ja, kuna gina shi, duk tallafi shi kuke ba, agaji shi kuke yi wa, babu ku babu mu babu, ya ishe ku wannan. Kuma ku mutu da wannan ƙofar garin da muke muna harkar. Amma abu ya wuce wannan ya zama neman rai, abu ya wuce wannan ya zama neman rayuwa, neman mutunci, neman duk wani abu da haƙƙinka a ƙauye, a nakasa ka da ƙarfin makami da ƙarfin mulki. Wallahi tallahi, idan kuka ɗau wannan nasihar, ba duk wata maka ba, kanku kuka taimaka. Kuma ina faɗarta da farko ba tsoro nake ba.